الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Idan Allah ta tabbata ga Maulanmu Shehu Tijjani Abul Abbas, shugaban waliyan Allah, magajin sirrin manzon Allah, da kalifansa mai albarka, ma'abocin faida na Kaulaha, Maulana Sheikh Ibrahim Inyass, da Maulana Shehu Alil Harazimi Abul Anwar sahibu zikir wa salat. Idan Allah ta tabbata ga Maulana Khalifa, jagoran mu zuwa ga Allah, Maulanmu Shehu Tijjani Shehu Alil Harazimi, halifan zikiri, da sauran halifofin Shehu baki ɗaya, da sauran shehunanmu, da sauran malumanmu, da dukkan wanda ya kyanu akan mu. Yan uwana masu kallon mu a nan daidai lokaci a wannan tasha ta mai albarka ta Tijjaniya TV, a wannan gidan TV namu na Tijjaniya mai albarka, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Muna gode wa Allah madaukakin sarki wadda cikin ikonsa da nufinsa da baiwarsa ya ba mu aron rayuwa, ya lamunce mana ya dawo da mu wannan rana mai albarka da muke zama a wannan rana mu karanta wannan littafi mai albarka na Maulanmu Shehu Ibrahim Inyass, wanda ya masa suna da Ruhul Adab, wadda muke zakarar da kanmu, muke tunatar da 'yan uwanmu matasa, da kuma gaya wa duniya mecece ɗariƙar Tijjaniya a gun halifan Shehu Tijjani, wanda da za ka ga wani aiki ya saba da abin da magabata suka faɗi, to ga dai abin da Shehu Ibrahim ya faɗa a kai cikin abubuwan da muke nema. Allah ya ƙara mana imani da abin da muka faɗa. Maulanmu Shehu Ibrahim, abin da muka kwana wannan satin, wancan satin da ya gabata, Shehu ya yi mana magana akan la ta ta'allaman idza ra'aita idayatal khalqi bi dha khuliqata. Wannan darasi da muka yi, muna yau baiti na 27 ya muka kwana, wadda Maulanmu Shehu Ibrahim ya mana darussa kala kala. Farkon darasi da ya fara mana, ya tattara mu, ya kuma ya mai da mu zuwa ga Allah. Bayan nan Shehu ya gaya mana yadda za mu bi Allah, shine ya gaya mana menene ɗariƙa. Bayan nan Shehu ya gaya mana suwaye 'yan ɗariƙa, yaya kuma ake a samu rabon ɗariƙa. Bayan nan Shehu ya koya mana ladabi da yadda ake yi a zauna da bayin Allah. Bayan nan Shehu ya yi mana magana akan wane ne ma tukunna shehi a ɗariƙan, waye ya cika sharuɗan shehuntan, to in ya cika sharuɗan shehin, wane ne muridi, yaya kuma ake bin shehi. Shehu ya koya mana yadda ake bin shehi, ya koya mana yadda ake zama da muridi da shehi. A ƙarshe Shehu ya koya mana yadda za mu rayu cikin 'yanci, ya koya mana yadda za mu rayu sakankancewa bin Allah. Shine ma'ana yanzu darasin da muke kenan, wadda Shehu yana mai da rayuwar mu baki ɗaya zuwa gun Allah. Tun yana mana magana tun daga kan Haris alal auqat, Shehu yana mana magana akan muhimmancin lokaci. Bayan wannan magana da ya war da shekaka walau abu kakan nan, to daga nan Shehu ya tsaya akan maganan bin muridi da shehi. Ma'ana wai in ka samu shehi, ka bi shehinka, to ana ga ka samu, za ka iya tafiya a cikin dajin Allah. To in za ka tafi a dajin Allah, farkon abin da kake so shine a maintain din lokaci. Dajin Allah babu abin da yake son bibiya kamar lokaci. Kar ka bar wani lokaci kai asaran shi. In ka samu wannan, sai ya zama idza ra'aita mazharu jalal, to kai haƙuri ka jira sannu, akwai kuma mazharin jamal a gabanka. Shehu gaya mana fa kullu za amrul ilahi, duk abubuwan da zaka gani na mazharin jalal da jamal ɗin nan duka al'amuran Allah ne. To Shehu ya gaya mana kuma la ta'allaman idza ra'aita al-khalqi, idza ra'aita idza al-khalqi bi za kulikata. Kar ka damu, kar ka tada hankalinka dan kaga cutarwan halitta. An halicce ka ne dan haka din, ko kuma an halicce su dan su yi maka haka. To abin da yau Shehu kuma zai mana magana shine, Maulanmu Shehu Ibrahim, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ce a jaral aza, ina gaya maka ya kai dan uwana, duk abubuwan da zaka gani a jaral aza minhum li Allah tarkana, duk abin da zaka gani na cutarwa daga halitta, duk abin da zaka gani na cutarwa, ga wani ya cuce ka, ka ga wani ya cuce ka, ka ga wani ya cuce ka, wannan ka yarda da shi ya zalunce ka, wannan ka yarda da shi ya ayance ka, matarka ta cuce ka, dan uwanka, to duk ire-ire waɗannan abubuwan, to yanzu ka san kana jejin Allah. Ana yi maka su ne, yawwa, ana yi maka su ne ballil ilahi farkana kawai. So ake duk wannan masu cutarwan kar ka fuskance su, dama ka ɗauka ba mai cutarwan kai sai Allah. Ka haƙura da su ne. Duk wanda ya ma abu, Ka ɗauka dama zai iya maka, wanda ba zai maka wannan abun ba kawai shine Allah. Shi abin da yanzu ake so a gaya maka, kai ne ka shiga jeji kana so ka je wani waje, to kai ta tafiya a cikin jeji, in ka ga zaki yayo kanka, dama ba wajensa za ka je ba, kana da inda za ka so. In za ka ɓuya ka guje masa, ka ɓuya. In kuma kana da ƙarfin tunkaransa, ka tunkare shi, ka doke shi, ka tafi gun Allah kawai. In wani abu ya zo maka, in wani duk abin da ya bijiro maka, kaga abun na cutarwa ne, to kar ka damu. Zuciyarka ta yi ta tafiya, zuciyarka ta tafiya, ka tafi ga Allah kawai. Ubangijin da ya kage ka ya sa ka a wani wajen, shi zai kuɓutar da kai, ya raba ka da cutarwar nasu baki ɗaya. So da haka in ka ga halittan Allah suna cutar da kai a cikin tafiyar Allah, kar ka damu, ka fuskanci Allah kawai, ka sa Allah din a gabanka. Shi Allah din zai ɗauke maka wannan cutarwar nasu. Kuma dama so ake kar ka kalli kowa, kawai ka kalli Allah. Shi sufanci dama babban abin da ake so mutum ya wajjahar da fuskarsa zuwa ga Allah. Duk al'amarinka ka mayar wa Allah. Ba mai maka wani abu sai Allah, ba mai taimaka maka sai Allah, ba wanda zai kyautata maka sai Allah. Ka ɗauki al'amarinka duk ka mayar wa Allah. To wannan shine ka ɗau hanyar sufanci. Shine Maulan Musho Ibrahim ya gaya mana, cutarwan halitta tafiyar da shi ɗin, to me yi shine Allah. To in ka ga an tafiyar da cutarwa ɗin, to ka fuskanci Allah kawai, kar ka ɗauka wani abu ne na damuwa kuma wani ya maka, to sai waye kai in ba a maka ba. Ka duba annabawa da yawa sun haɗu da cutarwa, amma ba su taɓa juyawa Allah ba. Annabi Nuhu shine farkon manzo, ya yi shekara 950 yana wa'azi. Kullum ya wa'azi ma shi sai an samu masu dukan shi, kullum sai an samu masu dukan shi, kullum sai an samu masu dukan shi. To su ake ka kalli Allah kawai. In yi abun, gobe kuma Allah zai tashi a ce Nuhu aje a ci gaba da wa'azi, kuma haka zai sai da shekara 950 akan wannan aiki din. Ka duba Annabi Dauda o Annabi Ayuba, ya yi jinya matsananciya, ya yi jinya matsananciya, amma bai taɓa daga hankalin shi ko ya damu ba. Bai damuwa da irin wannan abu. Kowa ya guje shi, amma da ke ruhinsa bai rabu da Allah ba, to bai samu damuwa ba. So don haka duk abin da ya zo maka, kai bawan Allah mai tafiya a jejin Allah, ka kalli Allah kawai. Duk wanda ya zo maka dama ba abokin tafiya ba ne. Kai kana da hanyar da kake tafiya, kuma hanyar nan kana da wanda yake jan ka. Kalli mai jan ka kawai zuwa ga Allah din, kar ka kalli sauran halitta din. Wannan mu Ibrahim yana gaya mana wannan magana ne dan mu ci amfanin rayuwar mu. Shi ya ce mana wa in bulita, in aka jarrabe ka, bi shiddatin wa shururin, in aka jarrabe ka da tsanani, aka jarrabe ka kuma da sharrori, an jarrabe ka da baka da kuɗi ne, ko an jarrabe ka da rashin lafiya ne, ko an jarrabe ka da tawaya ne, ko wani rashin haihuwa, ko waye, duk wani abin da aka jarrabe ka na tsanani ko wani damuwa ko wani kunci ko sharruka, ka fito ka faɗa a gida, ka fito ka da nan, ka yi kaza, ka yi kaza, amma kaza, amma kaza. To in ka ga irin waɗannan abubuwan da kan shi ya ce ma fasbir, kai haƙuri, sayati ka infirajin wa sururun, da sannu yayewa zai zo maka, sauƙi na zuwa maka, za ka samu kuma farin ciki. Sayati ka infirajin, farin ciki na zuwa maka da yayewa, yayewa maka zai zo, infiraj za a yaye maka, wa sururun kuma za a baka farin ciki a cikin al'amarin naka. Tunda an baka shiddatin wa shururun, to ka yi haƙuri, kuma infirajin wa sururun kuma na zuwa maka. Duk abin da Allah ya zo dama yana tafiya da kishiyoyinsa. In aka baka wadata, to dama idza ra'aita mazhar jalal la ta daga warda mazhar jalal. To dan haka yanzu ma in kaga kuma bulita bi shiddatin wa shururin, to sayati ka infirajin wa shururun wa sururun, can wa shururun, nan wa sururun. In an jarabe ka da bakin ciki da kuma abin da ya zame na damuwa, to kai haƙuri, za kuma a zo a samar maka da farin ciki, za kuma a samar maka da yayewa. Shi yana gaya mana wannan dan a sani cewa wa kulli lailin ba'dahu nahar, dan duk dare in kaga an yi dare, to akwai safiya. Ba'dahu nahar, bayan sa rana ne, gari zai waye. Duk duhun dare da aka yi, a daren nan za a yi abubuwa, za a yi duhu, za a yi sanyi, za a yi mene, za a yi meye. To amma kai haƙuri, in kai haƙuri da duhun daren nan, to gari zai waye, kuma za ka zo ka ci gaba da ni'imominka. Kuma kowanne da za ka kalla a cikin yayewa da tsananin akwai alkhairi a ciki. Yanzu Allah ya maka tsanani, in an siffanta shi da dare, to dare ai yana da alkhairinsa. Yanzu haka tsanani, in dai kai na Allah ne, to ai tsanani yana da alkhairi. Akwai wani bin Allah da sai a tsanani ake iya bin shi. Akwai wani wajahar da kai da ake wa Allah sai a tsanani ake iya yin shi. Akwai wani bibiyan Allah da sunkui da kai da komawa abdu a gaban Rabbu wanda sai kana cikin tsanani kake yin shi, wanda in kana wadata za ka rinka ganin kaman wayonka ne ko kuma wani abu ne yake maka. In kana da wadata za ka rinka ganin kaman wayonka ne Ko iyawanka ne yake sa ka yaye. Amma da kana cikin tsanani, zaka sunkuya a gaban Allah ka gane ba mai yi sai Allah, ba mai baka sai Allah, ba mai hana ka sai Allah, ba mai maka sai Allah, ba mai hana ka sai Allah. Duk wani abubuwan kana cikin tsanani za ka gane. Kamar yanda inda daddaren kana da makwanci mai kyau, kana da abun kwanciyan, kana da wanda za ku kwanta, to za ka ga duk duhun daren da wani abu na damuwa a daren ba zai dame ka ba, saboda akwai alkhairin da ka samu a dare. In kai mai ibada ne, za ka samu ibadan ka cikin qiyamul layli. Duk abin da kake yi da shi a daren, kana da abin da za ka amfana, za ka amfana. To in gari ya waye kuma za ka tashi ka je ka zama waje Allah libasa, waje annan nahara ma'asha. Kowanne akwai alkhairin da yake zuwa da shi. To don haka in kaga an jarabe ka da tsanani da sharrori, to kai haƙuri, za a zo a jarrabe ka kuma za a dawo maka da yayewa kuma da farin ciki. Da haka shi ne mamalo mushi bara din yake gaya mana, bal kulli usran ba'dahu yasaru. Ka bari ma duk kowane tsanani da ka gan shi, bayan shi sauƙi biyu ne. Ba da shi yusran, duk sauƙi guda biyu zai zo bayan kowane tsanani, kamar yadda Ubangiji ke faɗa, inna ma'al usrin yusra. Ana fa inna ma'al usrin yusra, inna ma'al usrin yusra. Inda ma'arifa ta shigo, to sauƙi biyu zai zo maka kenan. Duk abin da kaga an jarrabe ka da shi na tsanani da damuwa, to ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. In ka yi haƙuri, za ka samu yayewa guda biyu, za ka samu sauƙi biyu. Kuma yanzu an jarrabe ka da rashin lafiya, ko an jarrabe ka da talauci, ko an jarrabe ka da wani damuwa, sai ka ce ga kai yanzu kana bin hanyar Allah, ko kai wani na Allah ne, ko kai wani wannan ne an maka, sai ka kalli annabawa, akwai darasi a rayuwa, sai ka koya. Kuma yanzu dama duk abin da za a duniyan nan 'yan kwanaki ne kaɗan. To ka san fa akwai aljanna. Duk abin dai da ake iyaka daga mutuwa ta zo shikenan, kuma sauran kuma aljanna ne gabaki da tun da kabari zaka fara cin alkhairin haƙurinka da kuma nasarorin da kai. To ka samu yayewa guda biyu kenan. Yanzu in rashin lafiya aka jarrabe ka, to kana ga kai wani malami ne, ko kai wani shehi ne, ko wani wali ne, sai aka jarrabe ka da rashin lafiya, to kar ka damu, annabawan Allah ma an jarrabe su. Annabi Ayuba an jarrabe shi da rashin lafiya ai. In wani malami ne kai, sai ga an maka wulakanci ko an doke ka, Annabi Nuhu ma an doke shi ai, annabin Allah ne. In wani mai isa ne kai, ko wani babba ne, ko dan manya ne, kaga an zo ana rigima, an maka sharri ko an maka kazafi, har an kai ga gidan yari, to Annabi Yusufa annabi ne, dan annabi, jikan annabi, jikan annabi, an masa sharri har an kai shi gidan yari shi ma. In wani abu ne kake ga dan kusanci da Allah, tsabar bautan Allah, ka samu yardar Allah da sirrin Allah, kuma ka haɗu da waƙiyoyi, ana maka kazafi har ana binka da gudu. Annabi Musa har magana da Allah yana yi, a cikin maganarsa da Allah din har kuma kazafin an masa akan mace an yi masa, har ma kuma an sa Fir'auna ya bi shi, har ma aka yi masa izini ya fita da gudu maka. Duk salaharka, duk takamarka, duk iya ganin kai na Allah ne, to akwai annabawan Allah ma da Allah ya jarrabe su. To in an jarrabe kan, daga ƙarshe kuma zaka ga sauƙi ya zo maka. Ka samu sauƙi a nan duniya, kuma in ka je lahira ka san kai kan aljanna ne gabaki ɗaya za ka samu. Da haka in Allah ya jarrabi mutum, sai ya gane babu wani wanda yake wannan aikin sai Allah. Wala Mushu Alil Harazimi kullum yana faɗa cewa duk abun da ka gani ba wani mai iya yin wannan abun sai Allah. A haƙiƙa ba mai bayarwa sai Allah. A haƙiƙa ba mai hanawa sai Allah. A haƙiƙa ba mai yi sai Allah. A haƙiƙa ba wanda ba zai yi ba sai Allah. A haƙiƙa ba mai bada jinya sai Allah. A haƙiƙa ba mai bada lafiya sai Allah. A haƙiƙa ba mai bada abinci sai Allah. A haƙiƙa ba mai sa yunwa sai Allah. Haƙiƙa ba mai hana abu. Duk abin da ka gani na ni'ima, to a haƙiƙa ba mai hana wannan abun sai Allah, kuma ba mai bada wannan abun sai Allah. So don haka in Ubangiji ya jarrabe ka, to ka yi haƙuri, za a yaye maka wannan abun, kuma za a baka aljanna din, za ka samu sakamako. Shi yasa zai kama a ta kamar yadda muka ji an Ahmad al-Adnani, kamar yadda shugaba alayhi salatu wassalam ya faɗa, in dai an jarrabe ka, to za a kawo maka sauƙi guda biyu. Maulana Shehu Ibrahim yake cewa iza alimta, idan ka san haka, iza alimta za ma'ana iza alimta haza, idan ka san wannan abin da na faɗa maka, in ka san cewa in an jarrabe ka za a yi maka, to kai baka da damuwa. Yanzu duk abin da baka san shi ba ai shine damuwa, amma abin da ka san shi baka da damuwa akai. Yanzu in wayanka babu kati, kana da damuwa sai ka kira wani ne? Ka san wayanka baka da kati, za ka yi ta kira ka ce wayan bai shiga ba ne. In baka da abinci, kana da damuwa sai ka ci? Baka da abinci. Duk abin da baka da shi, dama ka san baka da shi. In ka ɗaga hankalinka, kai ne ka takura kanka, kai ne ka ɗaga hankalinka, amma dama ka san baka da wannan. Duk abin da kake da shi kuma, so to dama kana da shi, ka san ta yadda za ka yi. Yanzu in ka zo kana so ka yi sadaka, amma naira ka 200, to baka da damuwan cewa sai ka ba da sadakan 2000 saboda 200 ne da kai.
Mai 2,000 kuma bai da damuwan cewa wai sai ya ba da 10,000 saboda 2,000 ne da shi. Kowa zai kwarkwatar da hankalinsa ne gwargwadon abin da yake ciki, gwargwadon halin da kake ciki. To shi yasa duk irin abubuwan da suke zuwa, in ka gane ba mai yi, ba mai sakawa, ba mai hanawa sai Allah, to idza alimta haza, shine shi wuce idza alimta zatun da waƙa ne, idza alimta haza, to in ka san irin waɗannan abubuwan, to ka samu za ta huna idza alimta za ta huna radiyan hukumul ilahi, za ka samu sakankancewa akan hukuncin Allah. Duk hukuncin da Allah ya maka akan ka sai ka ga daidai ne. Duk abin da Allah ya maka sai ka ga daidai ne, ka cancanta. In Allah ya jarrabe ka sai ka ga aha, dama kai abdu ne, rabbu ne ya maka, ka cancanci ya maka haka. In Allah ya baka sai ka yi godiya, dama shi halicce ka dan ya baka, ka cancanci ya maka haka. In Allah ya hana ka sai ka gode wa Allah, dama shi ya halicce ka, ka cancanci ya maka haka. Yanzu kai ne kana da wayarka, in baka sa kati ba wayarka ce, kai ka ga dama baka sa ba. In ka sa kati wayarka ce, kai ka dama ka sa. In kana da mashin, in baka sa mai ba, kai ka ga dama baka sa ba. In ka sa, kai ka dama ka sa. Kai ne kake da yanda kake so da abin da kake da mamlaka akai. To Ubangiji rabbul izzati shi yake da mamlaka akan mu, shi yake da yadda yake so akan mu. In ya ga dama ya baka ilimi, in ya ga dama ya haɗa maka da mulki, in ya ga dama ya haɗa maka da sarauta, in ya haɗa maka da dukiya, in ya ga dama ya haɗa maka da 'ya'ya, in ya haɗa maka da jama'a, in ya ga dama ya haɗa maka da nasarori, in ya ga dama kuma ya hana ka ilimin, in ya ga dama ya hana ka mulkin, in ya ga dama ya hana ka ɗaukaka, in ya ga dama ya hana ka kuɗi, in ya ga dama ya hana ka mutane, in ya ga dama ya haɗa ka da sharruka. Duka wannan ikonsa ne, yadda yake so yake. Kuma in yi aiki ba wanda ya sai tambaye shi, la yas'alu amma yaf'aluhu hum yaf'alun. Ba wanda ya sai tambaye Allah dan me kai kaza, ko ya aka yi kaza, ko kuma me yasa aka yi kaza. A dama shine rabbu, kai abdu ne. Abdu ko baya da, shine muradu, kai muridu ne, maridu ne da likita. Ma'ana ba yadda za ka yi sai yadda yake so da kai. So da haka in an ga Allah yana aikinsa, to a sakankance kawai. In ka san haka, to ka samu kanka zuci sauƙi. Shi yasa za ga sufayen nan, za ga ba sa cuta, ba sa hawan jini. Za a gani wali tumbatsatse kasaitacce wanda ya kai mukami a wurin Allah, sai ka je gidansa ka samu babu abinci, kuma hankalinsa a kwance, kuma da za ku yi magana ba zai roƙe ka, kuma da za a kawo masa taimako sai ya ɗauka ya baka. Wali tumbatsatse kasaitacce, hadimin annabi na gidan gaba, sai ka je inda yake kuma ka samu yana kwance bayi da lafiya, kuma hankalinsa a kwance. Sai ga ko rashin lafiyan ba a nema mata addu'a. Mu akwai abubuwan da mun gani ba jiyau ba ne, ko kuma mun ji daga wanda suka gani. Iya maulan mu Shehu Alil Harazimi a harkan Allah ya ishi mutane aya. Maulan mu Shehu Alil Harazimi, kafin ka samu mutum irinsa a ƙasar nan ko kuma a da'iran wulaya, za ka daɗe baka ga mutum irin shi ba. Amma za ka ga yadda ya fatali da duniya. In ka je sai ka ga yadda duk inda ka haka ji Shehu Alil Harazimi, Shehu Alil Harazimi. In ka je ka ɗauka wani multibiloniya za ka gani, saboda ko gwamnati ba ta fi shi suna ba, ko gwamnati ba ta fi shi jama'a ba, ko gwamnati ba ta fi shi ɗaukaka ba, kuma duk abu da ake nema na Allah ana da shi. Amma in ka je za ka ɗauka wani multibiloniya ne. In ka je kuma sai ka ga wani hadimin annabi ne a zaune. Ka je sai ka ga rigan ma ba shadda ba ne a jikin shi. In ka je sai ka ga jikin ma hada wani abu wai rashin lafiya, sai ka ga hannun ma a kare, sai ga wata ila sai an ɗauke su a keke. Kai ko da za ka zo da jinya ta bala'i, sai su ce ka je Allah ya ɗauke maka, kuma Allah ya ɗauke maka. Amma su suna kunyan ma su roƙi Allah, suna kunyan ma su roƙi Allah ya ɗauke musu wani larura ko ya ɗauke musu wani abu, saboda su sun gane Allah shi yake da yanda yake so a kansu. Ko da rashin lafiya suke, sai kaga suna da kunyan su roƙi Allah ya ba su lafiya, saboda cikin wannan rashin lafiya ma akwai kalan ibadan da za su yi wa Allah. Sai su ɗauka an zo da wannan al'amarin ne dan a yi wa Allah ibada, kuma a cikinta sai su ɗauka mukaffiratu zunubi ne, kamar yadda shugaba ya faɗa. Sai su ɗauka an zo da jinyan nan nan Allah ya yi musu zunubi ne. In gidansu ba abinci, iyalai suka zo suka yi mana ce a jiya wa annabi salati, a jiya wa salati shugaba, sai su ɗauka wannan abun dama an san mai ƙoshi da yawa to yana kawo bushewan zuciya, sai ga ba za a ƙoshin ba ma saboda kar a samu kasawatar kalbi. Sai kaga ba a bacci da yawa saboda yawan bacci yana jawo kasawatar kalbi. In kasawatar kalbi wato ba za a mushahadan annabi ba, sai ga ba za a ci abincin ba da yawa, ba za a yi baccin da yawa. Sai ka ga maganan takaitacciya ce, saboda yawan magana na kawo kasawatar kalbi. Sai ka ga sun takaita ci, sun takaita bacci, sun takaita magana, saboda zuciyarsu ta bushe, su kasa mushahada da hudurin manzon Allah a cikinta. So duk bayan Allah abin da kaga suna yi suna da dalili da ayyukansu da suke. Tun da suka gane juya su ake ba su suke juya ba, aiki da su suke ba su suke aikin ba, tafiyar da su ake ba su suke tafiyan ba, to sai suka sakankanci sai yanda Allah yake so suke yi. Shi sa zaka ga ba sa zagin halittan Allah. Duk aibinka in ka zo gunsu za su karɓe ka.
Duk muninka in ka zo gunsu za su karɓe ka, saboda mai su sun gane wani ofis ne na Allah da yake kawo mutane gunsu ya musu aiki. Sun gane su headquarter ne ko asibiti ne na Allah da yake kawo marasa lafiya su ɗau ƙwayoyin Allah su ba su su sha don su samu lafiya. Sasa in ka zo ka yi mazinaci ne, sai su karɓe ka su yi maka addu'a, Allah kuma ya hana ka zina. In ka zo ka yi mashayi ne, sai su karɓe ka su yi maka addu'a, Allah kuma ya hana ka shaye-shaye. In ka zo ka duk abin da ka zo su dai in ka ga an samu damuwa da su, ka zo ka kai rashin ladabi ga hadara Muhammadiya, to sai ka ga nan ne za su samu. Amma duk daƙiƙancinka, duk wautanka, duk laifinka, in ka zo gare su za su karɓe ka, saboda su sun gane kai iyalullahi ne, tunda alkhalqu iyalullahi ne. Kuma sun gane kai bawan Allah ne, ba za su cuce ka ba, tunda Allah bai so a cutar da bayinsa. To da haka shi yasa ga suna rayuwa ba sa da hawan jini, ba sa da wani damuwa ta bakin ciki ko ta kunci akan hukunce hukuncen Allah. Ko ka zo ka kafi su riga, za su duba su sun fi ka mu'amala da Allah. Ko ka zo ka fi su abinci, za su sun fi ka mu'amala da Allah. Ka fi su mulki, za su duba sun fi ka mu'amala da Allah. Su ba ma wani tarin karatu wani wannan ba ne a gaban su. Su ya alaka ka yake da shugaba, ya kake zuciyarka ta rabu da shugaba da rafata ainin, zuciyarka ta rabu da shugaba da rafata ainin, idan ka ya rabu da ganin shugaba da rafata ainin. To su akan wannan mukamin suke. Shi yasa duk almajiran Shehu da aka same su suna yadda da hukuncin Allah, kowane iri ne ya zo suna sakankancewa, saboda sun san abin da shi jagoransu Maulanmu Shehu Ibrahim ya faɗa. In ka san wannan, to takuna radiyan hukumul ilahi kullu waqtin baqiya, zai zama duk lokacin da al'amarin Allah din ya same ka, to zaka zama kana sakankance, tunda ka san shi Allah ba mai karewa ba ne. Shi yasa Allah ya zama kadamin sa, ya zama kirarin da ake wa Allah shine albaki. Allah wanzajje ne, a koyaushe zai iya musu aikin. Ana tafiya, shi yasa sai ka ga annabawa sun fi kowa sanin Allah. Annabi Nuhu fa annabin Allah ne, kuma Allah ya bari aka dake shi, kuma aikin Allah ya zo, kuma saƙon Allah ne. Annabi Musa annabin Allah ne, kuma kaga aka yi masa ƙazafi. Shugaba sallallahu alaihi wasallam shine sayyidul wujudi, akram khalqillahi, sayyidun nasu gaba ɗaya, wanda shugaba ma'aiki Allah ya yi masa izini mudalaki, kai yadda kake so daga yau, duk abin da kake nufi shi nake nufi. Amma sai ka ga saboda tawadi'unsa da iya tafiyarwa, sai a je abu da shi ko yaƙi, sai ka ga kafirai sun tunkaro yaƙin kamar za su ci galaba akan shugaba. Sai ka ga wasu su zo gaban shugaban, gashi kuma kana ji akwai abin da manzo Allah bai san shi ba ne, akwai abin da zai zo gaban annabi, annabi bai san wannan abin ba ne. Duk yadda za a yi, duk tsare-tsaren, duk kundin mulkin tsarin Allah yana hannun manzon Allah, yanda ya so haka Allah ya tsara dama. So amma sai ka ga saboda iya tafiyarwa, sai ka ga dan isa da kasaita a gidan sai a kwana 41 ba a ci abinci ba. To in ka ga an yi kwana 41 a gidan shugaba ba a daura abinci ba, ka ce wai babu ne? A kasaita ce. In ka zo duk isarka, duk kasaitarka, duk malantanka, duk mukaminka, baka kai ƙurar takalmin annabi ba. To a gidan annabi ma an yi haka. Sai ka ga yarsa sai da tana Fadimatu Zahra, sai da tana Nisa'il Alamina, an kai ta da ɗan wani ɗan gara gidanta, an kai ta da ɗan taburman kaba, da ɗan ƙwarya, da ɗan mene. To duk mukaminki, duk ƴar Shehu wane ne ke, ko duk ƴar malam wane ne ke, baki kai lullubinta ba, baki kai wani abu daga cikin ƙuran kayanta ba inda zai yi. Amma ita an yi mata haka. To su sun yadda da hukuncin Allah, to kai ma so ake koman ka ya tarkata ya koma zuwa ga Allah. In kai wani babba ne mai mukami, sai kaga Allah ya karɓe mukamin, sai ka tuna fa daga babu aka samar da kai, aka kawo ka daga inda ko zama a kanka aka yi zaka mutu, aka raya ka, aka ɗauko ka, aka tafiyo da kai, aka baka lafiya, aka baka hankali, aka baka lokaci, har aka girma da kai, aka baka mukamin. Kuma tunda an karɓa dama ba kai ka ba kanka ba, da an so ma ai ba za ka rayu ba bare ka hau mukamin baki ɗaya. So don haka sai ya zama Ubangiji shi ke tafiyar da al'amura. In kuma baka da mukamin aka baka, ba ɗagawa ake so kai wa mutane ba, so ake kai ƙasa da kai. Kai ma daga babu aka samar da kai aka baka mukamin, so ake kai ƙasa, ka sauƙaƙar kanka halittan Allah, kai mu'amala da su, ka gane me wannan aiki shine Allah. Shi yasa wani malami da ɗalibinsa ya zama ɗalibin ya ce, to malam, zan je in fara koyarwa. Ce to ka je ka, Allah raba ka da tambayan jahili. Wata ran sai wani jahilin ya zo gare shi, ya ce ina so in tambaye ka, Ubangiji ya gama halitta, ya halicci sammai da ƙasai da duk abin da ya fi su ta ayyamin, to me Allah yake yanzu? Sai ya yi tambayan nan. Ya malam ya ji tambayan ta yi masa nauyi, sai koma ya tambayi malaminsa. Sai malamin ya ce to wani irin mutum ne wannan? Ya ce makiyayi ne. Ka ce masa yanzu aikin da Allah yake shine ya karɓi shanu uku ya ba wa mai ɗaya, Ya ƙara masa uku, wanda bata haihu ba ta haihu, wanda bai da shi da a bashi, wanda yake da shi a karɓa. To ma'ana gudanarwa ne yanzu aikin Allah. Kai ba komai ba a mai da kai wani abun, kai kuma wani abu ne a yi ƙasa da kai, shine aikin Allah. To amma kar ka zo ka kana fishin Allah yana ana wannan aikin. Kai duk lokacin da aikin ya zo a kanka, to takuna radiyan hukumul ilahi, ka zama mai sakankancewa, mai yadda da al'amarin Allah. To shikenan sai ya zama ka samu rabo da rabauta, kamar yadda Maulanmu Shehu Ibrahim ya gaya mana. Wannan duk Shehu yana gaya mana ne don mu samu fuskantar zuwa Allah. Shine Maulanmu Shehu Ibrahim ya ci gaba da gaya mana, iza dalabtal madalaban, ma'ana iza dalabal madalabta, iza dalaba madalibta, idan ka zo ka kana neman adimtahu, ma'ana in ka zo kana neman wani abu, sai ka fito ka zo kana neman wani abu, sai ka ga Allah bai baka abun ba. Iza dalibal madalabta, ma'ana iza dalibal madalabta, idan kana neman wani abu da kake nema, adimtahu, sai ka ga ba a baka wannan abun ba. To Shau ya ce fadairuhu ya dari wa ma daraita, fadairuhu ya dari wa ma daraita, wannan abun da kake nema cutarwansa gare ka ne aka hana ka, kai kuma baka sani ba. Yanzu da zaka zo kana nema wata kyakkyawan yan mata, sai baka same ta ba, sai kai fushi ko? To baka san da an baka ita ba, wallahi baraka na sallah ba. Da zaka zo kana neman wani mulki, sai ka ga ba a baka ba, to da an baka wallahi wuta zaka shiga, ba zaka yi wa al'umma annabi adalci ba. Da zaka zo ka duk abin da ka fito kana nema, sai ka ga wannan abin ba a baka ba, to Ubangiji shi ya san abin zai cutar da kai ne, kai kuma dama baka sani ba. Ai kai ai baka sani ba dama. Duk abin da ka nema sai ka ga Allah bai baka ba, shi Allah akan wannan sharadin ba ruwan shi da kai musulmi ne ko kai mumini ne ko kai wane ne. A'a, kai kalku ne kawai, tunda kai halitta ne. To duk abin da ka nema a gunsa ai akwai, ai akwai, kuma suna nan a tare, ba abin da za a yi da shi, za a halicci abin ma lokacin da ka nema din. To in ka ga ba a baka ba, wataƙila kana tare da iyayenka lafiya ko kana tare da wannan Allah, to cutarwa wannan abun in an baka cutar da kai zai, kai kuma baka sani ba. To duk abin da ka nema sai ka ga abin bai samu ba, to kar ka damu, ka haƙura. Cutarwan wannan abin ne a gare ka, abin an baka cutar da kai zai, kai kuma baka san abin zai cutar da kai ba. Shine Maulana Shehu Bara yake gaya mana, idan ka nemi wani abun nema sai ka ga an hana ka, to ka yi haƙuri. Fadairuhu ya dari, cutarwansa gare ka, wa ma daraita, abin zai cutar da kai ne, kai kuma baka sani ba. To da haka duk abin da ka nema a duniyan nan sai ka ga ba a baka ba, to kai haƙuri, kar ka ɗaga hankalinka, kar ka damu. Wanda ka neman yana da shi, kuma kai nashi ne, kuma in bai baka ba bai da abin da zai da shi, shi baya da buƙata. To amma in ya baka abin zai cutar da kai, shi kuma saboda san da yake maka shi sa ba zai baka abin ya cutar da kai ba. Shine Maulana Shehu Ibrahim yake gaya mana, yadfa'u ma yadurru ludufan minhu. Allah da yawa da yawa Allah yana ɗauke wa mutane abin da zai cutar da su. Da yawa zaka nemi abu, sai Allah ya ɗauke maka abun, cutarwan abun sai Allah ya ɗauke maka. Shine Maulan Shehu Ibrahim ya ce, la tatahimanna ilahana, la tantahimna ilahana, kar ka tuhumi Ubangiji. In ka ga Allah ya hana ka abinci, kar ka ce ko gashi kullum kuna bin Allah, kullum kuna harkan zikiri. A'a, kar ka tuhumi Allah. In ka ga Allah bai baka lafiya ba, kar ka yi surutu, kar ka yi fushi. In ka ga Allah bai baka ni'ima ba, kar ka yi fushi. Duk abin da ka ga Allah bai baka ba, kar ka ce komai, kar ka tuhumi Allah. Dan me yasa Allah ka ba wasu wani, mu baka ba mu ba? Gashi nan mu muke maka sallah, kai fa kanka kake sallah nan, ba Allah kake ba. Kar ka yi man ka gani. Duk abin da ka nema a wurin Ubangiji, ai ka san yana da shi, kuma sai ka ga bai baka ba, kuma ka san yafi iyayenka sanka, kuma iyayenka ma an ka nema ai za su baka, yafi ƴaƴanka sanka, ƴaƴanka ma an ka nema ai za su baka, kuma sai ka ga bai baka ba, to yarfa'u ne ludufan minhu, ya ɗauke maka wannan abin ne. La tatahimanna ila la tantamanna ilahana, kar ka tuhumi Ubangijinmu, kar ka tuhumanci Allah, kar ka tuhumi Allah. In kaga ka nemi abun Allah bai baka ba, Allah shi yake komai, dama yana da tsare-tsarensa da ka'idojinsa, bai katabe rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyin aw sa'idan, ya gama hukunci da tsarinsa. Duk abin da kaga an biyo da kai hukunci ne. To dan haka kar ka tuhumi Allah akan hukunce hukuncensa. In ka tuhume sa, in ka tuhumi Allah, to fa taqbula, zaka tozarta. In kana tuhuman Allah ko Allah bai maka ni'ima ba, sai kake tuhuma, ku dan me yasa ba a yi muku kaza ba, ku da kuka yi sa, to kai waye, kai me ma tukunna, kai da aka samu ka nufatan alaqatan mudgatan, Yadda aka samu ka daga babu aka mai da kai mani, daga mani aka mai da kai jini, daga jini aka mai da kai tsoka. To wannan abin bai bawa Allah wahala ba, sai buƙatar ka ne zai wahalar da Allah? In kaga Allah bai baka ba, abin zai cuce ka ne in an baka. Kuma da yawa haka ne, ko ƴaƴan an bara, ko ƴaƴan da cutarwa ne ai, shi yasa sai ka nema ka nema sai ba a baka ba. Ko dukiya in ka bayar, in an bayar akwai dukiyar da cutarwa ne, sai ka nema ka nema ba a baka ba. Ko mulki in ka nema ba a baka ba, sai ga mulkin cutarwa ne gare ka. Wataƙila iyayenka sun maka addu'a, a cikin kakanninka akwai wani wali ya roƙi Allah waladan salihan, ya roƙi Allah khashi'an, wa duk ya roƙa maka Allah, kuma sai ka fito ta tsatsan. To in an baka abin da zai raba ka da Allah, ko abin da zai sa ka daina kallon shugaba sallallahu alaihi wasallama, to Ubangiji ba zai bar abin ya same ka ba, saboda kar ka sadu da wannan matsalan a rayuwarka. To don haka yan uwa, wannan darasi namu a yau babu abin da yake koya mana sai waje hadda al'amarin mu zuwa ga Allah. Duk abin da Allah ya mana mu yarda da aiki. In Allah ya so yanzu ya karɓi rayuwar mu a nan, to mun gode masa. In Allah ya ga dama ya bar mu ka je gida, mun gode masa. In Allah ya ba mu abinci bayan mun je, mun gode masa. In Allah bai ba mu ba, mun gode masa. Duk abin da ya zo maka na Allah, kai ma Allah godiya abun kawai shine. Saboda a ɗin ba wanda za ka ke da shi da zai sa Allah ya abu, babu. Shi Allah shine Allah, duk aikinsa ya riga ya gama, gudanarwa ne. Dama da aka halice ka an maka rubutun kaddarorinka, duk abin da kaga ya zo maka kaddaran ka ce, duk abin da ya zo maka kaddaran ka ce. So da haka in kaddaran ka ya zo, in kake ma kar ka tuhumi Allah akan kaddaran ka. Dama a haka yayi ka, dan haka yayi ka, ya halice ka ne dan haka. Yawwa, ya yi ka ne dan haka. In ka ga ya turo wani ya dake ka, dama ya halice ka dan ya sa wani ya dake ka ne. In ka ga ka zo baka da lafiya, dama ya halice ka dan ka yi rashin lafiya ne. In ka zo baka da abinci, dama ya halice ka dan ka rasa abinci ne. In ka zo kuma da kamar sai ya yi kansa kirari, inni haramtu zulman ala nafsi waja'altu bainakum mahruman fala tazlamu. To ya haramta wa kansa zalunci, ya faɗa shi baya zalunci. To duk abin da kaga an maka, dama dan haka aka yi ka. In ka ganka da mulki, dan mulkin aka halice ka. In ka ganka da wani ilimi, dan ilimin aka halice ka. Sai sa Maulana Mushi Ibrahim ya ce duk ma abin da Allah ya turo maka sai ka kauce masa, to ai wannan shine. Yanzu ka zo kai Allah ya turo maka mutane, a kai bari kai tawadu kai ba, to wannan tawadu shine laifi. Ku yi mu'amalan kawai abin da suka zo nema a gunka ka ba su, kar a fito da kai ka koma ka ce ba kai ba ne. Kar kuma kai kuma ba a fito da kai ba ka fito ka ce wai kai ne. Kowa ya tafi a saitin da Allah ya halice shi kawai. Duk abin da aka saita maka shine saitin ka. Ka gane ba mai yi sai Allah, ba mai sawa a yi sai Allah. Mu za a gaya wa tauhidi, mu za a gaya wa iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Mu ba yayan Shehu Tijjani ne, mu yayan Shehu Ibrahim ne. Wannan fa maganganun Shehu ne. Duk nan ka ji sunan manzon Allah ma, ka ji sunan Shehu Tijjani, ka ji sunan Shehu Ibrahim a ciki. Duka wannan Shehu yana mai da mu ne zuwa ga Allah. Mu tauhidin mu fa ba irin na baki ba ne. Kullum ina faɗa a mazhaban sufanci, da jikinka zai zama gurgu ko miskini ko fara ka kwanta, in ruhinka na tare da annabi, su waliyi shikenan buƙatar su ya biya in kana bin Allah kawai. Sufanci bin shari'an annabi, wajen hadda fuska zuwa ga Allah, tsayuwa akan sunnan manzon Allah, sauƙaƙawa halittan Allah, taimakon su, ba su kariya, ɗauke musu cutarwa, ire-iren waɗannan karantar kan su ne fa sufanci, ba wani abu ba ne, ba wani abu ba ne. A nan ina kira ga 'yan uwana matasa, mu duba abin da Shehu yake gaya mana. Da yawa kullum ana magana akan masu wasa ko masu fito da wani al'amarin da ba a cikin sha'anin ɗariƙa yake ba. Duk wanda zai zo ya ji wani ya ce Shehu kaza ne ko Shehu kaza ko ya ɗaura wani bawan Allah ƙulubiya ko rububiya, a'a, duk wannan ga dai bayin Allah su abin da suke faɗa, yin mutum adali ne. Kullum ina faɗa, yau da za a ga mun yi wani aiki, to ba mu ne hujja ba, a duba magabatanmu haka suke. To gashi akan gaskiya suka zo suka ɗaura mu, suka tafi suka bar mu. Ko yaushe mai da mu suke zuwa ga Allah. Duk abin da ya tunkare mu, kalli mai tunkaran Allah ne. Kuma shi wani hadisin ya faɗa cewa wanda duk yanda ka ɗauki Allah haka za ka samu Allah. Ifadillah ya afasa, ifadillah tajidu jaka, ifadillah tajidu amamaka. Yawwa, ana inna zanna abdi bi, ina inda bawa na zace ni. In ka zaci Allah rahamanu ne, to ka ta ganin rahamar Allah. In ka zaci Allah jabbari ne, kai ta gani. In ka zace shi aljalalu ne, almuntaki, duk abin da ka zace shi to duk shine, duk sifofinsa ne. Duk abin da kake gani wanda bai makan ba, akwai a sifofin Allah, ba iya wanda kake son ba ne kawai sifofin Allah. In jamalu ne kuma shi jalalu ne, yawwa. In rahamanu ne, jabbaru ne. In waye ne, muzillu ne. Duk abin da kake gani Na sifar Allah mai kyau, to akwai sifarsa da a ganinka, to Allah yana da sifa mara kyau ne? Duka tsarinsa ne da ka'idojinsa. Kuma wannan asma'ul suna an yi su ne don mu ai duka, kuma sunayen annabi ne. Za a ga mai aiki da sunan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. So don haka ƴan uwa da Allah, ina kira ga samari, ɗariƙan nan ba komai ba ne sai lazimi da wazifa da zikirin juma'a da girmama ƴan uwa da soyayyen juna saboda Allah da tsayuwa akan shari'ar manzon Allah. Sallah ita ce a'azamul ibadat. Kula da sallah, kula da haƙƙin bayin Allah, a daina zagin mutane, a daina zagin halittan Allah, a daina cutar da su, a daina duk ire-iren waɗannan abubuwan. Kaga yadda shi yake magana akan yadda mutum zai waje da fuskarsa zuwa ga Allah. So don haka yan uwa, a yi ƙoƙari a maida al'amarinmu zuwa ga Allah, sai ya zama mun samu rabo, sai ya zama mun samu nasara daga abin da shi yake faɗa. Shi yasa nan shi zai gaya mana law ya alamul insana annahu marrahman yalqa shurur dahikal insan. Da mutane sun san me ake nufi da ar-rahman, da sun san meye sunan Allah ar-rahmanu, to yalqa shurur, sharruka da yawa za su zo suna samun su, amma dahikal insan, sanewa halitta dariya. Sai mutum ya zo ya mare ka, sai ka mai dariya. Sai mutum ya cuce ka, sai ka mai dariya. Sai ka kare, sai ka yi ta dariya. Ya zama ba abin da Allah zai maka ya fushi ta da ka san shi ar-rahmanu ne. A rahamarsa ɗari yake da shi. Duk abin da ya ba mu na numfashi da lafiya da arziki da hankali da ilimi da baiwa da duk abin da ya mana na nima, na iyaye, na 'ya'ya, na aure, na abubuwan da Allah ya mana ni'imomin nan, babban ni'ima da samar da mu cikin al'umman manzan Allah, ya yi mu musulmi, 'yan ɗari ga Shehu Tijjani, 'yan faida Shehu Ibrahim, duka a cikin ƙwaya ɗaya ne. Yana da 99 ajiye. Malam, ɗaya nan me bata buwaye, waye bata buwaya ba, waye bata ƙure ba, iya rama ɗayan nan. To da ka san Allah ar-rahmanu ne, da ba wani abun da Allah zai ma ka gan shi kuma almuzillu ne. Duk abin da ya zo gane rahmanu ne, shi mai rahama ba zai taɓa canja daga rahamarsa ba, zai ta sufan. To ka ga shugaba sallallahu alaihi wasallam, tunda Allah ya kira shi rahmanu, to ko kafiri akwai wanda bai ci rahaman ba ne har kiyama, saboda shi rahmanu ne. Abin da yake damuwa kawai ummati, ummati, ummati. Ba musulmi ne ba, ba mumini ne ba, fa ummati, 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 saboda shi rahmanu ne. To ya shi kuma Allah rabbul izzati? To da ka san me ake nufi da Allah ar-rahmanu, yalqa shururu dahikal insan, za ka yi ta ganin sharrori suna zuwa maka na mutane dariya. Ya zama tsakaninka da mutane kuna kallon biri da ayaba, ko mutane suna ganin kai baka san ma ina ka sana ba, kai kuma kana ganin ba san ma me suke ba, saboda kai ka san ba me yi sai Allah. Ka san al'amarin na Allah ne. Kana wani sana'a ne, jarin ka ya lalace, ka san ba mai iya jari da sai Allah. Kai da kanka wani abun ka auna da hankalinka mana. Kai zaka siyo abu 1000, kaddara ka sai da shi 1500, ka ci abinci, ka biya buƙata, kuma bai fi guda 100 ka sayar ba. Ka ci buƙata, ka biya kuɗin haya, ka yi waye, kuma baɗi ka zo ka irga ka ci riba fiye da abin da ka sa. Kai kai wa kanka. Ka zo kasuwa ka samu wani ya fi shekara 30 a kasuwan, kuma kai lokaci ɗaya ka samu shi bayi da shi. Kai kai wa kanka. Ka zo makaranta, malam ya koyar da kai, kuma ilimin ka ya fi nashi. Kai kai wa kanka. Babanku ya haife ka, wataƙila shi ‘ya'ya biyar ko bakwai ya haifa, kai ko ka zo ka haifi 20 ko 30, ka fi shi ne? Kai kai wa kanka. Da za ka gane, za ka ga duk al'amuran a shi tafiyar da kai ake kai ma. To don haka duk da za ka rinka gane Allah ne mai yi, to iza alimta haza, shi ga ma za ta kuna radiyan hukumul ilahi. To ya riƙa shurur, sharri zai na samun ka da yawa da haikal insan, kana mutane dariya. Saboda me? Kai ka san mutanen nan su ba su da wani abu. Yanzu Shehu ya taɓa cewa in mutum ya mare shi ba zai rama ba, saboda a halitta ya san ba mai iya mare shi, ba wanda yake da ikon da zai mare shi sai dai in sa shi aka yi, saboda farcen ka in Allah bai so ba zai motsa ba. To sai ka zo ka kamaran, to ai an rubuta maka a kaddaran ka zaka je ka mare ni, to in na rama na zalunce ka. Yi kai da kaddara ce ta biyo da kai ta kaina, ni ne aka kaddara kaddaran mari, kai kuma ba kaddara ma sai na rama ba. Shi ya gaya, to kuma ko an kaddara sai na rama, shi ya ce ba zan rama ba. So don haka mu rinka yi wa halittan Allah kyakkyawan maslaha. Wannan duka zai koya mana haƙuri ne, ma'ana kar wani ya maka kuskure kai ta sai ka sa shi hukuma, sai ka kai shi ƙara, sai ka yi a an halicce ka ne bai za ku liƙita dama. Da ka san Allah shine Ar-Rahmanu, to da za ka yi ta ganin sharri da yawa kuma kana dariya. Sai a ga gidanka ba abinci kuma baka taɓa gaya kowa ba. Sai a gari gun ɗazun nan muna magana da wani bawan Allah, ya ce wai wanki yanzu shi kwata-kwata kayan nasa guda huɗu ne. Na ce to ka gode wa Allah da kai kana da hudun, akwai wanda waliyan Allah ne sun ba Allah ƙwaya ɗaya ma suke da shi. Ko Kullum yana faɗa, ai ba riga ne wilaya ba. Da yawa mutane sun ɗauka za ka je gun wani na Allah, sai ka je gidan wani babban wali, babban sufi, ba damuwanka ya lamarinsa da annabi yake ba, ba irin kusancin da ya samu na manzon Allah ba, ba irin lafazinsa na ambaton Allah ba, ba hidimansa a Ƙur'ani ba, ba hidimansa ga bayan Allah ba. Damuwarka rigan jikin shi, damuwanka motar da yake hawa, yaushe kai ma yau ya za ka samu haka. Kuma ka san wani irin jaki ya hau ya shiga ƙauye ya yi karatu ya masalintar, ka san tafiyan kafa wace kala ya yi, ka san waye, ka san yanzu ala takadir kar ma aje manya. Yanzu ko mu ɗin nan da wani zai zo nan gaba sai ya gan mu da motoci ko wani abu, sai ta tunanin mu ina ma mu samu irin nasu waɗannan ko. To kuma yanzu lokacin da muke zuwa mu tafi da kafa mu je wata hidiman yana ina? Lokacin da muke zuwa mu yi 4 in 1 ko 5 in 1 a mashin ɗaya mu tafi wata hidimar yana ina? To haka ne irin maulun shi ɗayar wacce yanzu kaga da abin da yake da shi, an ce so nawa zai zo garin nan su ɗauke bara mu su tafi wa'azi akan keke ko. Yanzu nan ka gan shi da motoci, ka san kuma wace wahala ya Allah ya bashi. Allah yana da ka'idoji, abubuwansa mataki mataki suke tafiya. To don haka a 'yan adam ba wanda zai yi sai Allah kawai. Allah shine mai yi. Kuma hakan ka gane Allah yana da bayansa wanda su kuma duk abin da suka so Allah yana yi. Ka wajjaha da al'amarin zuwa su ma bayan Allah, ka gane so suke sai Allah ya yi, ba su ne mai su yi ba. Yanzu shi manzo Allah abin da ya sa ya zama mai yi, manzo Allah shi yana yi, shi mai yi ne. Inda akwai lokacin da ya ce salli ku roƙe ni, to ai shi muhallu nazarullahi ne, kuma halifatul lahi ne alal ardi, kuma qasimul lahi ne, shine mai rabon kayan Allah. So don haka duk abin da na Allah ne, mai yin abin da ma manzon Allah ne, shi yasa shi yana da iko yayi. Amma ka taba jin wani annabin da yake kyautan aljanna ne? To aljanna ita manzon Allah ne, shi ya ɗauka kayan Allah ya bayar, kayansa ne. Ka taba ganin annabin da ya ba da kyautar rayuwa ne a mutu ya dawo? Ko annabi Isa da yake ta da matacce ya roƙo yake a tayar masa, amma ma'aiki shi yake tayarwa. Ko ka taba ganin annabin da yanzu ko annabi Sulaimanu da ya kece duniya da mulki, ya yi wa Bilkisu mil 40 na zinare, wanda ba wani sarki ko mai mulkin da yake zai iya yin wannan abun a duniya, wanda kaya ma kawai na alhariri yake sawa. Yanzu kana gaban da Kaba akwai wanda ake sa mata kayan alhariri ne a duniya gaba ɗaya? Haramun ne ma yanzu kama, saboda an san ba za a iya ba. So amma a cikin mulke mulkinsa ya taɓa ƙaddaran Allah ya wuce ya ce dawo da ita, rana ta tafi ya ce ta dawo. Me mulkin nasa? Wannan duka su aikin manzon Allah ne, shi kuma dama aikace aikacen Allah su ne aikinsa. So don haka duk bayan Allah ba su da abin da suke so su wajahar da mutane zuwa fuskantar Allah da komawa Allah da tsayuwa a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. So don haka duk abin da za a yi, a yi ƙoƙari a rinka koyi da magabata, a rinka bibiyan ya manya suka yi. Ɗariƙar nan duk wanda za a nuna maka cikin manya, Maulanmu Shehu Ibrahim, an sha wahala kafin a zo a zama yanda ake din. Magaji yana faɗa mabbaƙu jildin jiharan akhrijuni min makani duna zambin ghaira an hubbuta fi janani. An kore ni a gida kafin fa na zo na zama hakan nan. An doke ni, an ɗaure ni saboda hidima ga annabi. Da Allah da annabi in wasa Shehu yake za a ɗaure shi har a doke shi. Kar ka yanzu ka zo kana shaye-shaye a gidanku, ko baka sallah, ko baka azumi, ko kana zagin bayan Allah, ko kana fasikanci, an kore ka ko an ɗauka wani naka ma irin wancan. A'a, wannan an kori iskancin ka ne. Su kuma can tsaban bin Allah da suke ne, sai ake ga kaman su wasu abu ne daban, kamar sun zo da wani sabon abu. Tsabar biyayya ga annabi ne, kamar yadda shugaban tsabar cikan annabta da kasaitan nubuwa sai da aka fidda shi a Makka aka mai shi Madina. Ko ashe Madina albarka za ta yi, ya je ya sirba ya mai da ita Madinatul Munawwara. So don haka yan uwa, mu yi ƙoƙari da Allah da annabi cikin ayyukanmu da maganganunmu mu rinka koyi da Shehu Ibrahim, mu rinka koyi da Shehu Tijjani, mu rinka koyi da shugaba sallallahu alaihi wasallama. A ƙarshe, kamar yadda kullum nake faɗa, wannan karatu muna yin shi ne don mu ƙara wa kanmu imani, ba karatu ne na nuna ƙasaita ko wani abu ba, dan dai a zakarar da juna ne. Kuma yan uwa, ina yi mana kira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana cewa mafi alkhairi a cikin ku shine mai amfanar da mutane, khairun nas man yanfa'un nas. Wannan tasha da muke da shi ta Tijjaniya TV, kusan yanzu ita kaɗai muke da shi a ɗariƙance ma gabaki ɗaya, ba ma a Najeriya ba, a duniya gabaki ɗaya, wanda za ka ga ana gudanar da sha'anin annabi, ana gudanar da sha'anin addini. Ai su sun yi ƙoƙari, sun kai amfani har cikin gidanmu. To mu wani ƙoƙari muke don tallafa mata da taimaka mata wajen yaɗuwa da ci gaba? Transmitter nan da ake gudanar da wannan tasha da ita abu ne da yake yi da kuɗi. In kana da shirye-shiryenka, Ko tallace-tallacen ka za ka kai wani waje ka biya a yi maka. Ka je ka raya gidan wani, ka rusa gidanka. Ka je ka ciyar da iyayen wani, ka bar iyayenka da yunwa. Wannan ba nasara ba ne, ba ci gaba ba ne. Da Allah ina kira gare mu, wannan tasha amfanar da mu take, saboda in ba haka ba, iyalanmu da suke gida, kai ka fita kana ka kai baka damuwa, iyalanka za su kunna wanda makiyanka ne da za su zage ka a cikin gidan, su zagi Shehu Tijjaninka a cikin gidanka, zagi Shehu Barayin ɗinka a cikin gidanka, su yi mummunan magana ta rashin ladabi da harar shugaba a cikin gidanka. Amma in kuka tallafi ƙasan, ai mun yi tashoshin da yawa, mun yi Alfaida, mun yi Taskiya, mun yi wacece, mun yi menene menene, amma saboda careless ɗinmu da ƙyaliyanmu yanzu duka sun zama wasted gaba ɗaya. So wannan da Allah ya fito mana da ita, mu yi ƙoƙari mu tallafe ta. Ina kira ga 'yan uwana 'yan ɗariƙa wanda suke da hali suke ba da gudunmuwa. To tunda wasu sun yi wani abun, to ko kuma ku yi wani abun. Yanzu tunda mu gashi an ce mu yi karatu, to mun ba da gudunmuwa ta karatu. Ku masu dukiya ku ba da gudunmuwa ta dukiya, shine kun yi jahidu bi amwalikum. Yanzu mun yi wa anfusakum, ku yi wa amwalikum, ku bayar da dukiyanku wajen gudunmuwa tashan ta ci gaba, wajen ta samu, saboda 'ya'yanku da suke gida. Duk wanda ya kalla aka kira sunan manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam da kuɗin ku, sai an muku rubuta muku alheri. Aka kira Shehu Tijjani ya ce radiyallahu anhu, inda zikirin salin ta tanazzalu rahama, an kira Shehu Tijjani a gidanku, wanda radiyallahu anhu rahama ya sauka a gidanku, an rubuta maka alheri. An gabatar da wani program na addini, wani bawan Allah ya zo an yi hidimarsa, zai addu'a Allah ya sa wanda suke ɗaukar nauyi a tashar nan Allah ya taimaka musu, kana ciki ka samu alkhairi ga baki ɗaya. Kuma ina kira gare mu mu bibiye ta, kuma mu rinka zama muna bibiyan shafinta, muna bibiyan sadarwanta, ko muna ba da gudunmawa duk aikace aikacen mu, mu ba ta jan ragaman abun wajen taimakawa mu da kuɗinta, irin tarukan mu na maulidi daga je ka gayyato wani gidan TV ko wani waye waye, ka zo wannan tasha ta mai albarka taimaka live program daga inda kake a duniya duka za a ɗauka. Inda yanzu haka wannan abun a Ghana ana gudanar da shi, a duk inda kake a duniya za ka gudanar da shi. Da haka mu yi ƙoƙari da Allah mu tallafa mata. Ba ta zo ne don mu tallafe ta din ba, ita ma tana da yadda tallafe kanta, amma kowa ya sa hannun shi mai albarka a ciki, ya sa wa kanshi ne sadaqatul jariya. Ko ba naka ka zo fi sabilillahi ba, ka kawo alkhairi aka yada wa yan uwa, to kayi taimako. Bare kuma mai hasu da shuni su sa dan tashin ta ci gaba, saboda iyalanmu da suke gida su kalla. Kuma muna addu'a ga wanda suke jagorantan tashan, tun daga shi Alhaji Mustapha da shi kuma gidan maulanmu Shehu Abdullahi Mai Kano, wadda ya zama ana gudanarwa din suna amfanarwa. Shi shehin Allah ya kara musunci da annabi da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, Allah ya ba mu albarkarsa. Masu taimakawa ko gudanarwa ko masu shirye-shiryen duka, Allah ya saka musu alkhairi. Wan mu Sayyidi Abdullahi Sabo da yake jagorantar mu, shi ma Allah ya biya masa bukatunsa, ya ɗauke mai damuwoyinsa. Abinda muka faɗa cikin kuskure, Allah muna neman hadara ta yi mana afuwa. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya sa mu mu amfana, al'ummar shugaba ta amfana, yan ɗariƙar Shehu Tijjani su amfana, yan faida maulumin Shehu Ibrahim su amfana. Abinda muka yi kuskure daga mu ne, abinda muka yi daidai daga maluman mu ne, Allah ya saka musu da alkhairi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Salatan tahfazana wa iyalana wa khafatal muslimina min sharri kufir wa ghairihim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.